Shiryar da al'umma. Wa annal ashrata allazina sammahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa basharahum bil jannati nashhadu lahum bil janna. Malam ya ce a cikin kuma sahabbai sai ma'aiki ya zaɓo wasu manya-manyan waliyai waɗanda ƙaunar Allahnsu ya kai matuƙa, sai ya ware su ya musu bishara da aljanna su 10. Waɗannan mutane guda 10 da ma'aiki ya kiraye sunansu ya musu bishara da aljanna, mune musu albishir da aljanna mu ma alama shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma'aiki ya musu shaida mu ma haka muke musu shaida. Wa qawluhu alhaq, magana annabi kuma ita kadai ce gaskiya. Yanzu wannan maganar hadisai ne suka zo mutawatirai cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik da Musnad al-Imam Ahmad, sun tabbatar da cewa waɗannan 10 'yan aljanna ne. Amma Zakzaky da yake arne ne sai da ya ainihin musun wannan, ya ce ta yaya za a ce wai waɗannan annabi ya musu bishara da aljanna, ina Fatima, ina Alhassan? To kaga jahilci. Wannan shi yasa dole ko kai karatun Qur'ani kai hadisi sai kai usulul fiqh. Wannan shi ake kira zikru fardin min afradil ammi bi hukumil ammi yu'akkidu wa la yukhassisu. Dan annabi ya zo ya ce 10 'yan aljanna ne, baya rushe da can ga wasu da ya riga ya musu bishara da aljanna. Muna fatan an gane. Ma'ana dama wata rana sai manzon Allah ya ce Fatima shugaban matan aljanna ce, Hassan shugaban samarin aljanna ne. Sa'an nan manzon Allah ya ce a yi wa Khadija albishir da aljanna wadda take cike da ainihin karau da ado. Duk waɗannan manzo Allah ya tabbatar ‘yan menene? ‘Yan aljanna. Alhassan, Fatima, sa'an nan sai ainihin Khadija, Bilal manzo Allah ya tabbatar ɗan aljanna ne, Ukashatu ɗan Mihsan annabi ya tabbatar ɗan aljanna ne. To ana nan sai kuma waɗannan albishir ɗin su ya zo a dunkule ne, don haka labarin su ya fi yawa. Kamar a ce kullum Alhaji wani ya saba duk shekara biya wa mutum ɗaya aikin haji, bana sai biya wa mutum 100, sai kaga an fi labarin waɗannan. Sai a ce bana Alhaji ya biya wa mutane 100 aikin haji. A me yasa ba a faɗi na bara ba? Ƙwaya ɗaya ne, bara wancan ƙwaya ɗaya ne. To an saba ɗai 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 ake faɗi. Yau sai aka tashi kan mimbari ma'aiki ya miƙe ya ce ga su guda 10 Allah ya musu albishir. To sai magana sai ta yaɗu. Wannan bai soke Fatima daga aljanna, dama ita tabbatatta ce a nan, sai dai Zakzaky ne ya kore ta. Mun fahimci wannan da kyau. Haka Khadijatul Kubra, haka Alhassan, haka duk waɗannan. Amma waɗannan da manzon Allah ya shaida musu cewa ‘yan aljanna ne, mun shaida kamar yadda manzon Allah ya shaida. Kuma sai ce wa qauluhul haqq, magana annabi ita kadai ce gaskiya. Sai kawo ta mu'arrafa al-alif da lamun akan al-haq, ya ce wa qauluhul haqq, magana annabi ita kadai ce gaskiya, duk wanda ya sabanin wannan sunan shi maƙaryaci. Wa hum su ne Abubakar Siddiq, wa Umar, wa Usman, wa Ali, wa Talha, wa Zubair, wa Sa'ad, wa Sa'id, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, wa huwa aminu hadhihi al-umma. Kaji su ya ce Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da Talhatu da Zubairu da Sa'ad da Sa'idu da Abdurrahman dan Auf da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Sai aka yi mai kirari cewa shine amintaccen wannan al'umma. Saboda ainihin aka zo aka ce ya manzon Allah muna son ka naɗa mana gwamna wanda zai kula da mu ya karantar da mu addini. Sai manzon Allah ya ce zan turo muku wani mutum amintacce a wannan al'umma, shine Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Saboda imani da aka je yaƙin Badar shi ya kashe baban shi da hannun shi, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Mun fahimci wannan da kyau. Hadisan shi suna cikin Bukhari da Muslim. Malami ne daga cikin manyan malaman fiqh kuma gwarzon soja ne, radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya kara musu yarda baki ɗayan su. Waɗannan kun ji guda 10 nan. Me yasa to malam ya kawo su a cikin aqida? Saboda dama yan shi'a suna musu matsala, shi yasa yake to mu fa ba ma musu, mu mun yarda yan aljanna ne. Sai ya ce wa man ahsana alqawla fi ashabi rasulillah.